Alqur'ani, ya ba da misali da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da Alqur'ani ita ce hujja, wanda ya zo da Alqur'ani shine manzon Allah. Sannan kuma dole ka karɓa ka yi aiki da shi. Shi yasa yake cewa wa zalika yatanawalu rasula wa man ittaba'ahu ila yawmil qiyamah. Ba kuma annabi kadai ba, dole sai ka bi tafarkin waɗanda suka bi manzon Allah. Fa innar rasula ala bayyinati min rabbih, babu shakka annabi Muhammad yana kan gaskiya, wannan duniya ta tabbatar. Wa muttabi'ihi ala bayyinatin min rabbih, shi ma wanda ya bi manzon Allah yana kan gaskiya da kuma hujja. Don haka yasa qala fi haqqin rasul fi suratul an'am, aya ta 57 a suratul an'am, Allah ya ce ma annabi ka gaya musu, qul inni ala bayyinatin min rabbi wa kazzabtum bihi. Qul inni ala bayyinatin min rabbi, ni ina kan wata hujja daga wurin Allah. Me wannan hujjan? Alqur'ani. Ne wa me wannan hujjan? Shine alqur'ani. A suratu Muhammad sai ya ba da misali da ita wannan wata aya, afaman kana ala bayyinatin min rabbih kaman zuyyina lahu su'u amalihi wa tabau ahwa'ahum, wanda za mu iso ga wannan aya, ita ce aya ta 14 insha Allah. Ibn Taymiyya ya ba da waɗannan misalai, saboda haka sai ya kawo hadisin Abu Huraira. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, yana babu wujubil iman bi risalati nabiyyina Muhammad, hadisin 153. Mun sha karanta wannan hadisi. Annabi sai da ya rantse, wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse muku da wanda ran Muhammad ke hannunsa. Sai annabi ya ce, la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma, babu wanda zai ji labari ni Muhammadu na bayyana in dai a duniya ne. Wala sai ba da misali, ya ce ba wai cikin al'ummata ba, ba kuma wato kafirai kaɗai bai ce wala yahudin wala nasraniyun, ko da ba yahude ne ko da kirista ne, sun ya mutu, idan ya yadda ya mutu, walam yu'min billazi ursiltu bihi, bai gaskanta abin da zo da shi ba, manzon Allah ya ce illa kana min ashabin nar, wannan mutum yana cikin yan wuta. Allah ya kare mu. Saboda haka yasa dole ne mu yadda da manzon Allah. Bayan mun yadda da Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu tabbata wannan aikin ba mu bata shi ba kafin mutuwa. To sai Allah ya ce a gaba, zalika bi anna alladhina kafaru.
ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم كذلك يضرب الله للناس أمثالهم.
Zalika bi anna alladhina kafaru, sai Allah ya ce ai da dalili da yasa a lahira babu mai tsira sai wanda ya bi manzon Allah, ya ce ai saboda kafirai ittaba'ul batila, ƙarya suka bi, ita kuwa ƙarya ba ta samar da aljanna, ƙarya ba ta samar da tsira. Wa annal ladina amanu, waɗanda suka yi imani fa, ittaba'ul haqqa min rabbihim, sun bi gaskiya ne, wannan gaskiyar kuma daga wurin Allah mahaliccin su ne. Kadhalika yadribu Allahu lin-nasi amsalahum, kamar haka Allah yake buga wa mutane misalansu. Ana buga maka misalin mumini, misalin kafiri, ga makomar mumini, ga makomar kafiri.